Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. 'Yan uwa, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirye-shiryen da muke gabatarwa a tashar Hausa NS Club, ko in ce a group na Hausa NS Club da ake gabatar da darussuka da dama a wajen. Wato 'yan uwa suna ta bayani akan cewa da aka gama darasi na blogging, suna ganin cewa ya kamata a ce an taɓa harkar da ake kira da freelancing. Wato mantawa muka ɗan yi ne a ciki. A farkon lecture da aka fara ta blogging, an yi ƙoƙari an tabbatar da me ake nufi da freelancing, ya ake amfani da, ya za ka yi ka zama freelancer, sannan kuma da irin wasu platform za ka ɗan yi amfani wajen gabatar da wannan taka sana'ar. To ina kyautata zaton kamar ɗan mantuwa muka yi, shi sa abubuwan kamar, ko kuma in ce saboda mun ɗan yi su ne a can wajen ba in details ba, shi sa mutane da dama suke ganin kamar ma ba a taɓa abin da ake kira freelancing ɗin ba. So amma gaskiya fi sabilillahi, duk wanda ya je saurari ita wannan lecture ɗin zai tabbatar da cewa an ba wa freelancing ɗin sosai da sosai wannan ɗin shi, an yi cikakken gaskiya bayani a wajen. To duba da wannan ne da ake ta faɗa, shine muka ce bara mu ɗan yi bidiyo a taƙaice wanda zai ɗan ƙara wayar mana da kai da ita wannan harka ta freelancing. Wato a taƙaice abin da ake nufi idan aka ce freelance, wato mai zaman kansa. Kawai shi sa a can first introduction za ka ga an kira kamar ma kalmar ma maybe sun yi deriving ɗinta ne daga kalmar free. So in aka ce dai freelancing, misali kawai abin da yake zaman kansa shine. So freelancer kaga zai zama kenan shine wanda yake zaman kansa, kamar self employed kenan. Wanda kai ne ka iya yin wani abun, to za ka je ka taimaka, ka je ko kamfani za su neme ka ko kuma za ka nemi kamfani a cikin kan cewa na iya kaza, na iya kaza, na iya kaza. Saboda haka sai su baka dama. Kaga ba aikin gwamnati ba ne wanda za a ce maka za a ɗauke ka yau, maybe sati 2 ka gama ko sati 3 ka riga ka ƙare. A'a, shi freelancing za ka yi shi ne a lokacin da kake so, lokacin da kake da time, lokacin da kake da komi naka. Wato kai ne kake da lokacin ka sosai. Shi yasa ake kiran shi da, shi sa wasu zaka dinga ganin kamar shine kamar self employed, lokacin da kake so za ka yi abubuwan ka. To wannan a taƙaice shine freelance da kuma freelancer. Shi freelancer shine wanda yake gabatar da ayyuka. Ita kuma freelance. To duba da wannan again, sannan za mu duba ɗan hanyoyin da mutum zai zama freelancer. Ta yaya za ka yi kaza ka yi achieving cewa okay, to ni ma yanzu ina so in zama freelancer, ko ya ake yin freelancing ɗin? To abubuwa ne kamar haka kawai a taƙaice. Na farko, kai ka san kanka. Abin da nake nufi shine kai ka san cewa irin service ɗin da ka iya. A'a, kwamfuta na iya, ɗinki na iya, me na iya, abin da dai ka iya, skills ɗinka shine abin da su abu shine abu na farko da za ka fara tabbatarwa da kanka cewa shine na iya kwamfuta ne, a'a na iya kaza ne, na iya kaza ne. So ka ga wannan shine abin da kamar shine services ɗinka wanda za ka iya offering. To bayan kana da sana'ar da ka iya, sai abu na biyu da za ka nemo me? Customers. To don na iya yanzu kwamfuta, to su wa zan nemo wanda zan koya wa kwamfuta? Kaga su ne kamar audience ɗinka kenan ko kuma customers ɗinka. Wato bayan ka samu customers ko audience ɗinka, to wato kuma sai abu na gaba da za ka yi ya zamana cewa kana da portfolio. Wato shi portfolio kamar CV ne kawai. Wato za ka ɗan yi rubutu a kanka, sai ka je kan social media ɗinka sai ka sa a wajen. To especially a wancan time ɗin na san an yi wannan, an yi introduction kamar a yi amfani da, an yi introduction a yi amfani da LinkedIn. Sai ka je ka sa a nan wajen yadda kowa idan ya zo zai kalla. Sai yayi na gaba wanda abin da customer zai kalla in ya zo wajenka, proposal. Wato shi proposal shine irin ayyukan da kake yi. Za ka ce okay, to na gabatar da kaza, na gabatar da kaza, na gabatar da kaza, wanda shi client ɗin nan zai kalla ya gani, okay, to in na baka aikin nan za ka iya ko ba za ma ka iya ba. To wannan abun zai kalla a ciki. Bayan ka gama, bayan kana da proposal ɗinka sosai nan, kaga za ka samu customers ɗin kenan. In ya yarda da kai kenan zai neme ka kaza to kuma sai ka zo ka yi create relationship tare da shi. Wato yadda za ka create relationship da client abu ne mai sauƙi as a freelancer. Ya kamata ace kana da irin su time consistency. Misali ka ba da time cewa okay, to zan yi aikin nan ranar kaza, ranar kaza za a karɓa. To ya kamata ace a wannan lokacin gaskiya ka riga ka yi, ka gama. Sannan kuma za ka yi building trust tsakaninka da kai da customer ɗinka. Dole client ɗinka ya zama na cewa tsakaninka da kai da shi akwai gaskiya. Okay, zan yi kaza, zan yi kaza, zan yi kaza. Ka ga yadda ba za ku fara samun matsala ba. Ko kuma in ka yi aiki ya fi ƙarfin wannan, za ka gaya masa cewa okay, to yanzu fa na yi kaza, na yi kaza ko na ƙara kaza ko kuma a'a ga dole ne ka yi build.
Trust a tsakaninku da kai da shi client ɗin. Saboda shi client ɗin in ya ji daɗin aiki da kai, kaga zai iya kawo maka har ragowar wasu referrals daga wajensa. Da an nema ana neman kaza, zai ce, "Okay, ku nemi wane." Ya ba da contact ɗinka ya waye. To kaga saboda me? Ya ji daɗin aiki da kai. To yadda ka yi create relationship kenan gaskiya da customer, da shi customer ɗinka. Sannan kuma dole as a freelancer, abu na gaba da kake ƙara buƙata, dole ka ringa fa developing skills ɗinka. Misali, ka iya blogging, saboda abin da ya sa nake ta ba da shi saboda shine wanda recently muka gama. Ka iya blogging, to kada ka zauna a waje ɗaya ka ce okay, iya wannan abin da ka tsaya ka koya shi za ka iya. So dole fa ka ringa developing. Okay, to yau kaza, gobe in koyi kaza, jibi, saboda kana zuwa kana ƙara wa abunka daraja da kuma saboda daga ƙarshe in mun zo prices za ku ji kamar shine amfanin developing na skills. Kai developing skills ɗinka sosai da sosai. Da kana yin abu kaza, to yanzu kuma kaza kake yi. Saboda haka kana yi, kana ƙoƙari, kana ƙaƙƙarawa. To kafin ka ce me, za ka ga cewa okay, to ayyukanka suna kyau. To amma me abin da mutane suka ɗan rasa shine kawai ta ya za ka yi kai developing wannan skills ɗin. Yadda za ka yi developing skills ɗinka a freelancer abu ne mai sauƙi. Dole kana freelancing dama kana buƙatar koyaushe kana engaging da kanka da social medias. Ka ga misali kana YouTube, kana kallon abubuwan da ake yi na ci gaba na irin sana'arka. Kullum maybe kaza ake yi, to kai da kaza ka iya, to kana zaune za ka ga okay, wasu sun fito da wata dabara. To kai kaga sai ka yi sauri kai capturing, kai ma ka iya wannan. Bayan wannan akwai courses da ake yi da dama online, wanda in ka je maybe ɓarin da kake za ka iya ganin to ga courses kaza, courses kaza, za ka iya zuwa ka karanta, ka yi, ka shiga ciki. Wasu kuma free ne, wasu kuma za ka iya za ka biya kuɗi. Gashi nan dai. To a haka za ka yi development skills ɗinka tunda duk ƙaruwar ka ce. As a freelancer dole sai ka waye gaskiya da yawa saboda ka iya ɗan taɓa nan, ka iya taɓa nan, ka iya zuwa nan. To bayan ka yi kana da development na skills, ka iya wannan. To abu na ƙarshe da za ka zo ka kalla kuma shine kamar price structure naka. Abin da nake nufi shine babu yadda za ka yi ka iya pricing maybe abu, maybe kawai kai ne yanzu ka iya haɗa hoto. To da ka iya haɗa hoto, yanzu ne farkon farawa ka, so baka san hoton nan nawa za ka siyar cewa client ɗinka ba. To ka ga dole abin da kake buƙata shine ka fara sanin okay, to idan na yi hoto mai kala kaza ko mai kaza zan karɓi naira kaza. Idan na yi mai kaza mai kaza shi kuma zan karɓi naira kaza. To shi ma ta yaya za a yi ka sani? Ita ma akwai hanyar da za ka ɗan bi ka gane. Ta yanda za ka yi kawai ka gane cewa okay, to idan na yi hoto kaza zan karɓi naira kaza shine ka engaging kanka da ragowar irin masu yin sana'arka a ciki. To daga wajensu za ka ringa samu, maybe wasu sun fi ka daɗewa a cikin harkar. To za ka gani irin quality da suke sa. Maybe hoto ne ka yi shi PNG. To idan ka yi hoto PNG za a ce maka okay, to wannan ana sayar da shi $1 ko a'a $10. To kaga idan ka zo za ka yi pricing naka, ka san cewa kada ka je ka sa $50 ka ga yaƙi tafiya, ko kuma a'a ka bi wani ya baka aiki ka ce masa $50, kaga ku zo ku ta wannan da shi bai ji daɗi ba ko kaza wani abu ya faru. Amma in ka san $10 ne, to idan kai ba faɗuwa ma za ka yi ba gaba ɗaya. Za ka iya cewa okay, to $9 tunda kai ka san me kai da wasu irin kaya ka yi amfani. Za ka ce okay, to shikenan, ni zan ma yi nawa $9. To kaga ya ji daɗin wannan ragin kamar da kai mai na $1. Ko wani abu wanda daga baya in sha Allahu maybe zai neme ka kuma ku ci gaba da wannan da shi. To price ba wanda zai iya baka price. Kai ne za ka zauna, kai ka san wahalar da ka sha a ciki, kai ka san me kai, saboda haka za ka yi price ɗin kayanka. Amma kai price ɗin da wannan da dabaru. Kada ka je kawai ka ringa sa irin price randomly. Ka yi abu ko an baka aiki ka zo ka yi cajin kuɗi sosai, ko kuma a'a in an baka abu ko kuma kuɗin da ya kamata kaza kuma ace ka yi ƙasa da shi sosai a ciki, sai ka ga da ƙarshe ma ko faɗuwa kai ko wani abu. To wayannan hanyoyin su ne kawai yadda za ka yi as a freelancer ka kiyaye su. To na san in sha Allahu idan ka kiyaye waɗannan hanyoyin, in Allah ya yarda ba ka da wani problem. Zan ɗan ƙara maimaita steps ɗin da na faɗa. Ina ji na yi magana akan cewa dole ka zama na cewa ka san me kake yi, shine services ɗinka. Sannan na biyu ka samu customers, su ne audience ɗinka. Sannan na uku na ce ka yi creating portfolio, wato kamar CV ɗinka kenan. Sannan kuma sai ka rubuta proposal. Bayan ka yi wannan, sannan sai ka zo ka yi create relationship da kai da customer bayan ka samu customers ɗin kenan. Sai na gaba za ka zo ka ringa developing skills ɗinka, abubuwan da kake ka iya, to kuma ka dinga developing ɗinsu kana sanin me ake ciki yanzu a duniya. Sai na ƙarshe shine na faɗa na ce shine wanda muka last, cewa ka ringa yadda za ka yi pricing ɗin kayanka in ka yi aiki ga abin da za a biya ka. To duk ba da wayannan gaba ɗaya abubuwan a wayannan ɗan mintunan in sha Allahu. Sai abu na ƙarshe wanda shi na so a ce mun ɗan ƙara emphasizing sosai a kai. To amma ba wani wannan ba ne in sha Allah wanda suke bin mu a ragowar, wanda za su biyo mu a ragowar classes da za mu ci gaba, za su fahimci, za su zo su tarar da wannan abun kenan a faɗaɗe. Waɗannan site ɗin da zan faɗa wanda ake freelancing da su. To na san in sha Allahu duk wanda yake cikin Duk wanda ke cikin ragowar ajujuwan da zamu gabatar, in Allah ya yarda, na san zai ƙara wayewa da su waɗannan abubuwan. Wato wanda in kana so, in ka gama duka wannan, duk ka samu wannan inda za ka je ka fara freelancing ɗinka, wato site ɗin da ake, best site da ake amfani da su akan harkar freelancing ita ce akwai Fiverr, sannan akwai Upwork, sannan kuma akwai kamar freelancer.com. To wayannan mutum zai iya farawa da su, ya je ya duba, ya dinga ganin ya abubuwan suke. Kuma insha Allah na san duk wanda yake cikin wannan aji, wanda kuma bai joining ba, zai iya bin link gashi nan a ƙasa, wato Hausa Earners Club na Telegram kenan, wanda muna gabatar da ajujuwa ne online, live class ne, ba bidiyo ake ana ajiye ba. In baka zo ba gaskiya ka yi missing ɗin ajin. So live class ake yi, sannan za ka tarar da link ɗin insha Allah a ƙasan description na wannan bidiyo ɗin. So idan kana so ka yi joining, za ka shiga ciki. In ka shiga ciki, in Allah ya yarda, duk ragowar bayanai kuma za ka sani. Yanzu mun gabatar da darasi kamar akan blogging, wanda shine darasin mu na farko. Mun shafe wajen wata da wani abu muna gabatarwa. Mun yi darussuka da dama wajen guda 10 sha wani abu, wanda tun daga what is blogging har muka zo monetizations, sannan muka yi muka har zuwa monetizing da komai da komai, market analysis da waye, duka duka mun gama da blogging insha Allah. So wanda yake so ya yi joining class na gaba, to zai iya bin wannan link ɗin da yake ƙasan description, wanda idan ka samu kai joining, in Allah ya yarda ba za ka sami issue ba. Kawai za ka yi danna ka shiga, kuma free ne, ba wai kuɗi ake biya ba. A'a, free ne kawai, sai dai live class ne, ba bidiyo ake ana ajiyewa ba, kuma ba wai a YouTube kamar wannan bidiyo ɗin muke sa shi ba, a'a. To ƴan uwa, wannan dai shine ƙarshen bidiyo ɗin. Allah da sai mun sadu a darasi na gaba wanda muke gabatarwa a wacce tasha ta Hausa Earners Club. Allah Ubangiji ya ba mu iko, kuma Allah Ubangiji ya taimaka mana. A taƙaice kenan abin da ake nufi da